Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, yan uwa masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam. Barkanmu da wannan lokaci, barka da sake kasancewa cikin ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma tare da Sheikh Nasir Ado Musa Tafawa Balewa Bauchi. Fatan za a yi sauraro lafiya.
Ana ce mishi Abi Jabir As-Sulami, shine wanda ya musu nasiha yake cewa ina muku magiya da Allah, ku tuna wane ne Annabi Muhammadu, ku tuna cewa rayukanku ƙasa yake akan annabtan manzan Allah. To wannan ne daga baki ɗayansu suka dawo suka ce to insha Allah da su kiyaye. Domin wasu daga ciki sun fara cewa mu kan launa alamu qitalan lattaba anakum, inda a ce mun san abin nan yaƙi ne da za a yi da biyayyan kunnan ma da ba mu bi ku mun je yaƙi ba. Wasu kuma suna ce inda mun san yaƙi ne da mun je. To ko ma yaya ne, saboda abin da ya faru ne a yaƙin Badar. A yaƙin Badar an yi nasara, an kashe mutum 70, an kama mutum 70, kaga ana da mutum 140 kenan. To wannan nasaran ya sa kuma an ibi ganima. To sai ya zamto duka kowa yana kwaɗayin ina ma ya shiga cikin tawagan manzan Allah a zo yaƙi. To amma shi wannan ya yi ƙoƙarin abin da ya yi har ya rage jama'an da suka taho. To shi ne Allah yake cewa wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. Hakika duk wanda yake mumini ga Allah ya dogara, kuma ga Allah ya kamata ya dogara. Allah ya taimake mu. Na'am.
ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون.
An samu hazima, muminai sun samu jarrabawa kamar yadda jiya muka yi bayani, wanda yaƙin Uhudu bayaninsa yana da faɗin gaske. To amma dole abubuwan ne za mu na tafiya muna ciro wasu muna rage wani. An samu hazima a cikin yaƙin Uhudu. Bayan mun faɗi cewa manzon Allah ya fita da mutum gabaki ɗaya 950. A kuma cikin 950 ɗin nan aka samu munafukai mutum 300 a cikin wa'innan munafukai wanda sun bi Annabi Muhammadu. Manzo Allah ya kafa tutoci guda uku. Tuta na farko su ne tutan muhajirai, mutanen Makka gabaki ɗayansu tuta ɗaya ne. Tuta na biyu shine tutan da Annabi ya saka wa Khazraj. Tuta na uku shine tutan da Annabi ya saka wa Ausu. Na muhajirai mutan garin Makka shine Annabi ya daura wa Imama Ali alaihi salam. Ya zama ya ba da Usaid ibn Hudayr, ɗaya daga cikin makaranta Alkur'ani a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tuta na uku shine na mutanen Khazraj, shine Annabi ya bawa Hubab ibn al-Munzir. Wayannan su uku su suka zamo jayaki na tutan domin su tabbatar wa mutanensu suna tare da Annabi Muhammadu. Ga tuta na tafiya, su kuma suna ma gaban tutan, suka ce mu za mu ba da ranmu kuma za mu jagoranci wannan yaƙin. Annabi sai ya saka Abdullahi ibn Ummi Maktumin, shi kuma ya zamto shine kamar sarkin 900 a ƙasa, aka saka mutum 50 su kuma suna sama. Mutum 50 ɗin nan shugabansu shine Abdullahi ibn Jubair. To su kuma mushrikan biyu ne, silke kawai zalla. Sannan sun taho da raƙuma, raƙuman yaƙi, sai da suka taho da raƙuma su ma guda 2000. Sun taho da dawakai, sun taho da mata, sun taho da dukkanin kayan alatu da za su tabbatar da cewa su nan mayaka ne. Yana ta musu aiki a cikin ƙasa, yana neman yaya za a yi ya saukar da wannan ƙarfi na Annabi. To anan ne ya fara yaban mutum 300 aka juya baya wa'innan.
Suka dace ba, Allah ne ya jefa musu imani yasa suka dace. To da aka yi gaba da gaba, an fara yin yaƙi, aka yi nasara. Sauko Khalid ibn al-Walid kafin ya musulunta ya biyo da tawagansa ya hauro kan wannan wajen har ya kashe shugaban tawagan Abdullahi ibn Jubair. Bayan ya na Hamza shi kan an fito tun a wannan lokacin ana cewa zai fito, ya ce gani nan. Lokacin da aka hauro din ma ya zamto duk wanda ya gaba da gaba da shi sai ya kashe shi. To akwai Wahshi, ɗaya daga cikin bayi na mutan Makka. To Wahshi shine ya saita takobi, ya zo da kibiya, ya hurga ya coki Sayyidina Hamza har sai da ta fito ta cikinsa. To anan ne ya faɗi, ya zamto an zo an ƙara sayanka Sayyidina Hamza alaihi salam. To an yi barna a wannan yaƙi. 23 sai ya zamto duk da haka yaƙi ya yi tsanani har ya kai ga cewa sun harba majaujawa, sun sa ta samu kwalkwalin Annabi Muhammadu. Domin ruwaya ya tabbatar da cewa sai da aka kai sara da takwabi sara 70 wa manzan Allah. Wani barde ya taho ya kaɗa din na gabansa sai ya iso ya samu ma'aiki ya mai sara, sai da suka mai sara 70. Wa fi hali iladin wa fi hali nash'atin falamman taha ba'san umidda bi jur'atin. Ya zo da wannan ƙwarin gwiwan da wannan ƙarfin, ba wanda ya isa ya same shi. To har ya tashi ya zo kusa da ma'aiki ya harba majaujawa. Ɗauki abu yana tara jini, yana tara jini, yana shafewa. A nan ne manzan Allah sallama wani sahabi ya kalli annabi. Manzan Allah ya ce wannan jinin ina tarewa ne, idan jini na ya sauka ƙasa Allah zai azabtar da su. To shine aka samu ɗaya daga cikin sahabbai ya ce ya Rasulullahi, ni ina neman kamar alfarma, buri na share wannan jinin jikinka. Cikin goshin manzan Allah, domin da ya harba majaujawan ta zamto ta sa hulan da ke kan ma'aiki na ƙarfe ya shiga jikin manzan Allah. To sai ya zamto jini ne. To sai aka cire wannan hulan na karfen. To shi kuma sai ana yuzardiruhu, sai kawai aje yana shan jinin kwat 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 kwat. Manzo Allah ya ce ake kake shan jini? Jini na ne. Ce jinin ka ne ya Rasulullahi. Na Rasulullah. Manzo Allah yake cewa lallai kayi rabo ka dace. La tamassu nara ay la tamassu shi ba shi da wuta har tashin kiyama. Saka shi tun a wannan lokacin dai Muhammadu akan jinin jikinsa. Ku duba yadda sahabbai suke neman albarkan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To abin da ya faru ya faru, waƙi'a ta faru, abubuwa suna nan da muni wanda an yi su. To shine Allah yake gaya musu, domin ranar Juma'a kafin a fita yaƙin Uhudu manzo Allah ya tara su ya musu hudba. Kuma da yawa wasu daga cikin wanda suka biyo annabi sun biyo annabi domin da aka tafi yaƙin Badar wasu ba su zo ba, mutum 300 ne suka taho da wani abu, kuma suka kara da mutum 1000 da wani abu, kuma gashi sun dawo da nasara da ganima. To kowa sai dinga shirya, to a tunda wannan ta zo ta faru a za mu bi Annabi Muhammadu. Shi kuma aiki da ya tara su ran Juma'a ya ce musu ina muku alkawari da nasara amma da sharaɗi guda.
Ɗayan biyun, to ba za ku samu nasara ba. To tsoron Allah ya shiga zuciyarsu, amma haƙurin da annabi ya ce sai ba su yi ba. Ya ba su akan dutse mutum 50 maharba, ya zamto su ne za su zama snipers da za su tare duk wani mara kunyan da zai tunkaro su, kuma sai suka sauko suka zo neman ganima. To wannan ya kawo rauni a wannan yaƙin, dan Allah ya nuna musu sabawa annabi ba ƙaramin barna ba ne, sannan kuma ya nuna musu nasara ba a hannun kowa yake ba, yana hannun Allah ne da annabinsa sallallahu alaihi wasallama. To Allah subhanahu wataala yake gaya mana cewa walaqad nasarakumullahu, idan har kun samu rauni a wannan yaki da aka yi na yaƙin Uhudu, kun gagara yin nasara, to ai in kuka tuna a baya, nasarakumullahu bi Badrin, Allah ya ba ku ƙarfi a yaƙin Badar. Lokacin Badar shine tsakanin Makka da Madina Badar yake. Wa antum azillatun, lokacin kuma kuna kaɗan, ba ku da yawa. Idan an ce azillatun ba ana nufin kaskantattu ba ne, domin irin wayannan kalmomin ne da wanda ya samu hadisi sai ce hadisin ƙarya ne, domin kalman azilla yana nufin kaskantattun mutane. Amma a nan ba za ka fassara shi da kaskantattun mutane ba, ana nufin lokacin adadin ku ba shi da yawa. Wa antum azillatun, lokacin in mutum ya kalle ku zai ga ba ku da ƙarfi na dukiya, zai ga ba ku da ƙarfi na makamai. Wannan kun yi ƙoƙari a cikin kuma har an samu mutum 300 wanda suna da ƙarfi na wato silken yaƙi da suka fito. Wancan kuma gabaki ɗaya ma mutum 9 ne wanda suka taho da raƙumi guda 9 ne ko guda 2 ne ma aka ce a yaƙin Badar. To wannan kuma gashi kun iya ƙoƙari kun tattaho, amma kuma ba ku samu wannan nasaran ba. To kar ku yi mamaki, ba dan komai Allah ya muku ba. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah dai da annabi ya gaya muku, la'allakum tashkurun. Idan kuka ji tsoron Allah za ku tuna ni'iman da ya muku a yaƙin Badar sai ku gode masa. Allah ya taimake mu. Na'am.
إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين.
Allah.
بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين.
Allah. Ubangiji ya ce, Istaqulil mu'minina, ba za su tuna irin baiwan da Allah ya musu ba lokacin da ka tara mutane muminai su 300 ne, ba su da makami, ba su fito da niyan yaƙi ba, amma kake gaya wa muminai, alam yakfiyakum, shin bai ishe ku ba, an yumiddakum rabbukum, Ubangijinku ya muku madadi, ya karfafe ku, ya ba ku taimako, bi salasati alafin minal mala'ikati, ya sauko muku da rundunan mala'iku har runduna mutum 3,000, wanda su sun zo da raƙuma zalla raƙuma 3,000 ne, sun zo da dawakai guda 200, sun zo da mahaya maharba wanda suke da shigan yaƙi mutum 2,000, kala-kalan kaya haka suka fito da shi. Ko kuma ku zo da wannan ba, amma ba za su tuna lokacin da kake gaya musu haka ba. Ubangiji zai ba ku madadi da mutum 3,000, ai mala'iku 3,000 su zo su ta yaƙi, wanda tun da ake haka ba a taɓa yin haka ba. Mutanen Annabi Ludu da suka yi laifi, ba jama'a aka turo musu da yawa ba, a wasu jama'a ne na mala'iku wanda ba su wuce kidayen yatsu ba. Sannan kuma suka zo, kuma mai yin afkuwa ya afkar, mutum ɗaya, mala'ika ɗaya kawai a ciki ya yi tsawa, shikenan. Mutanen da suka saba wa Annabi Isa ba haka aka yi musu ba. Mutanen da suka saba wa Annabi Nuhu shi ma ba haka aka yi musu ba. Mala'ika ɗaya aka sa ya tankaɗi duniya da gefen fuka-fikin shi, ta kifar da wannan, aka dinga ruwa, aka dinga jujjuya su. Duka irin wa'in abubuwan ba ku yi mamaki ba. Allah yake cewa to ku a nan Allah ya muku ni'ima, ya sa an saukar da mala'iku 3,000 a lokaci ɗaya. Allah ya ce duk wannan annabi ya gaya muku, ya ce idan kun yi haƙuri za a saukar da mala'iku guda 3,000 da su taya ku yaƙi. Munzilina, wanda da a saukar da su, munzalina afwan, wanda da a saukar da su ba wanda za su sauko ba, wanda da a sauko da su.
Shin ba a gaya muku haka ba? Allah ya ce bala, ai tabbas haka ya ishe ku. Idan aka samu mala'iku 3,000 sun ishi su taya ko wani runduna ne na yaƙi. Mala'ika ɗaya ma yaya balle mala'ika 3,000. Wannan saukan na kasaita ne, ba na wani abu ba ne. Saukan kasaita ne, ba wai sauka ne na su zo su yi zallan yaƙi ba. Allah ya taimake mu. Allah ya musu madadi. Na farko Allah ya turo mala'iku 1,000. Mala'iku 1,000 suka zo domin su kawo ɗauki. Bayan mala'iku 1,000 aka sauko da mala'iku 2,000, suka zama mala'iku 3,000. Aka sake sauko da wani rundunar mala'iku 5,000. Duka wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wannan abun wa al'umman annabi Muhammadu. Allah ya ce to in tasbiru, da za ku sake yin haƙuri, ku riski abokan gaba, wa tattaku, ku sa ku ji tsoro na tsoron Allah, kar ku saba da umarnin annabi. Domin abin da kuka samar a wannan yaƙin, ai tun farko ana fara gabzawa suka gudu. Domin ana fara yaƙin kafin su ankara an kashe mutum kusan mutum 20 da wani abu. Kuma su suka zo da runduna fa, zallan raƙumi kawai sun zo da 3,000, sun zo da mutane mahaya masu silke mutum 2,000, dawakai na yaƙi zalla su ma sun zo da su mutum guda 300, har da 'yan mata da suka taho da su. Amma duk da haka ɗin ana fara gwamzawa su suka gagara, hazima ta faɗa kansu suka watse. Wannan raunin da aka samu a yaƙin Uhudu, babban abin da ya kawo shi saba wa annabi Muhammadu ne. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko mun yi nasara kar ku sauko, kuma ko da a ce an yi nasara akan mu, ku dai na ce ku zauna kar ku sauko. To su kuma sai suka saba da haka, ba su yi abin da annabi ya gaya musu ba. Sai su suna tunanin an gama yaki suka sauko, sai kuma abin da ya faru ya faru. Kuma Allah ya yi haka ne domin da yawa a samu shahidai kamar yadda Allah zai faɗa a gaba. To da haka ya faru, Allah yake cewa mun saukar, bale haka ne da za ku yi haƙuri ku ji tsoron Allah ɗin, to Allah subhanahu wataala zai ba ku wa ya'tukum min fawrihim, zai ba ku mala'iku su zo da gaggawa kafin ma su isowan wa'annan arnan ya tabbata. Allah yake cewa hadha yumdidkum rabbukum bi 5000 min malaikati musawwamin. Allah zai muku madadi da runduna na mala'iku har mala'ika 5,000 su sauko, dukkaninsu za su sauko da alama. Kuma duka Allah ya yi haka a yaƙin Badar, wanda har ya kai ga cewa sahabbai da kansu suna ba da labari bayan an mutu suna bin gawawwaki. Sahabi yana iya gane gawan da mala'ika ne ya kashe da wanda mutum ya kashe. Domin idan na mala'ika ne zaka ga an raba mafsal ne. Dama Allah ya nuna cewa dukkanin yadda ku sara, ku sari tsakanin jijiya da jijiya. Kuma haka suka dinga sara ɗin. Sannan suna iya gane rundunar mala'iku. Imam al-Qurtubi ya kawo a cikin tafsirinsa na yadda Imam Ali yake suranta zuwan mala'iku da suka zo rundunar yaƙin Badar. Domin in an faɗi yaƙin, kasan Imam Ali shine na farkon da ya kamata ya suranta ma yaƙin Badar, domin babu jarumin da yana jarumta a wannan filin dagan irin Imam Ali alaihi salam. Ya ce to bari in baku labarin abin da na gani. Yana cewa baina ana amtahu min kalibi badrin. Ya ce lokacin da muka zo Badar, manzan Allah da ya zo a Badar sai annabi ya ce to mu saka ruwa a bayanmu, kada mu saka ruwa a gabanmu, domin idan muka saka ruwa a gabanmu su in sun zo za su je su mamaye ruwan kuma ba za su ba mu sha ba. Mu kuma idan mu ne ko yaki ake aka ce ana sarwa za mu ba su sha ruwa. Ka ji irin adalci irin na annabi. To sai muka shiga gaban ruwa, sai ya zamto sahabban annabi sun kange ruwa, waje ne sahara, duk ƙarshe da a nemi ruwa. To amma tun da mu muna da adalcin in sun buƙaci ruwa za mu ba su, su ko ba su da wannan adalcin, to kada mu ban musu ruwan, mu mu tsaya a wajen ruwan yadda in su suka buƙata za mu ba su, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ban da ma'aiki masanin strategin yaƙi ne, wa ma zai yi wannan tunanin? Ana maganar rai, kai kana maganar yadda za a yi ruwa. Ka duba adalci. Shi yasa shi da tashin hankali da kwanciyar hankali duk ɗaya yake, ba abin da yake canza masa tunani ko ya canza masa manufa. To shine Imam Ali ya ce mun zo mu an tsaya a wajen ruwa ɗin, sai na zamto ni ne zan je in ebi ruwa in kawo. To ya ce na je ina jan guga ina ebin ruwa min kalibi badrin a rijiyar Badar. Ja'at rihun shadidatun, kawai sai na ji wata bakar ƙarfin guguwa kawai ta zo ta wuce ni. Da wannan iskan ta zo ta wuce ni, lam ara ashadda minha, tun da nake ban taba ganin wani guguwa mai ƙarfi irin wannan guguwan ba.
Summa ja'at rihun shadidatun lam ara ashadda minha. Sai na sake ganin wata guguwan ita ma ta zo mai ƙarfi, ita ma ban taɓa ganin guguwa da ya kai ta ƙarfi ba. Illa allati qabla, sai dai guguwan da ta fara tikar qablaha. Sannan can na sake ganin wata guguwa mai mugun ƙarfi, ita kuma ta fi wannan, ita ma ta zo ta tsaya. Ban taɓa ganin guguwa mai ƙarfi ba sai wa'annan guguwa da na gani guda uku. Da ta sauko, ya ce Jibril ne ya zo da rundunar mala'iku guda 1000, sun taho ne domin su taya Annabi Muhammad yaƙi. Nazala fi alfaini min malaikati, mala'iku guda 2000 kai suka riko mala'ika Jibrilu. Wa kanu baina yadayin nabi sallallahu alaihi wasallama, su aikin su kai sun zo ne suka zuba tawaga. Aiki ne kawai. Amma dan adam aljani ɗaya ma ya tashi hankalin mutane, gwaigwai ma ya tashi hankalin gari. Nawa ne gwaigwai sukan sa a bar gari da a ƙauyuka da yawa? Sau nawa aka dinga hijira aka bar gari dan gwaigwai? Sai da gwaigwai ya tara hanya. To wannan fa mala'ika aka ce Allah ya fushi a wutan jahannama, mutum mala'ika nawa ya saka? Alaiha 19, mala'ika 19 kacal ya ce sun ishe wutan jahannama. Amma dan kasancewa yau wani abu ne, wani al'amari ne kawai a nuna maka kawai kai ne mai abun. Yanzu a ce kawai an yi har kawai sai a ce a gidan mutum an tura sojoji 3000 su je su tara gidan shugaban kasa. Kai ka san isan shugaban kasa ne, ba wai dan wai dasi me dasi a wajen. Ana zanga-zanga a ce an tura sojoji 3000. To ai su ma kansu sun ishi zanga-zanga. Ko fareti ne a ce sojoji 3000, kai ka san an yi abin da aka yi. To wannan ba sojojin ba, sai da aka ɗauko shi janar ɗin wanda shine kat, shine mala'ika Jibrilu. Aka ce ana son ka zo, kawai abin da muke so ku zo ku yi layi ne, ku yi parade a gaban manzan Allah. Sai gashi Jibril ya sauko da mala'ika runduna 2000 sun zo da ƙarfin guguwa. Imam Ali ce ina gani suka zo suka wuce gabana. Kaji mai gani, shi ma ya gansu ne. Allahu akbar. Ya ce sun zo su kuma da suka zo gaban annabi suka tsaya. Ya ce runduna na biyu da muka ji wannan guguwa mai ƙarfin, ya ce Mika'ilu ne, shi ma ya sauko ne fi alfaini minal mala'ikati, mala'iku 2000 mala'ika Mika'ilu ya zo da su suka mara a gaban a tare da annabi Muhammadu. Su hannun daman annabi Muhammadu. Warrihu salisa, ya ce amma kaga wannan guguwa ta uku din shine Israfil, nazala fi alfin min a tsaya ta gefen hannun ɗaya hannun daman manzan Allah ɗin, domin da daman sa na dama da daman sa na dama. Sannan shi yasa zaka gansa ana yaƙin yalkal katibata basaman. Eh, ana yaki shi yana murmushi. An ana yaki kawai ya dariya, eh wanne da gudu, ya Rasulullahi takobi ne ya kare, ya ce takobin ka ya kare, ya ce eh. Kawai sai dan ɗauki tankan dabino sai ya mika maka, kana juya kawai kaga ta dawo ƙarfe mai ƙarfi, duk wanda ka sara ko dutse ne ta fashe haka kawai. Amma ba wai ya zo ne wani abu ya faru ba. Shi yasa Allah yake tuna muku, idan kun manta abin da ya faru a Badar to ku tuna, domin wannan lokacin ne ya kamata a murkushe ku in za a yi. Allah ya janye wannan nasaran da ya tashi ba su ne sabida na farko wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, da ni kadai za a dogara. Amma in kun dogara da wai kuma kun fito da mayaka har mutum 950, sannan sun zama 700, sannan bayan 700 kuna da kuma dawakai kusan 300, to wannan abun da kuka yi gabaki ɗaya to ba shi zai baku nasara ba. Nasara na wajen Allah ne shi kadai.
To amma ka duba irin strategy ba da nasara da Allah ya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Domin a wani riwayan ba ma iya shi Jibrilu, Israfilu, Mika'il ba, hatta Azra'ilu sai da ya zo. Azra'ilu ne da kansa ya zo ya tsaya. Waye annabi yake so a ɗauransa ya nuna shi? Wani sahabi mai ai wani arne mushriki mai taurin kai ya kara daga ma'ana irin abincin da ake dafa a gidajen shugabanni din. Shi dokin sawa tana cin sha'ir abinda talaka bai isa ci ba. Yace duk yana haka ne ba don komai ba, domin dokin ta ita mai daraja ne, za ta kashe mai daraja. Shi ba annabi fa ko makiyinsa ne sai ya yadda mai daraja ne. In ba ka mai ne ce da ita gero ko dawa ko ita ba ta dusa, sai ce a'a, domin girman wanda za a kashe dole ta ci abu mai tsada. Wato duk abin da aka raba wa annabi ko na sharri ne sai abin ya zama babba. To shikenan ya dinga ƙoƙari yana ciyarwa, labari kuma ya dinga kaiwa, ya dinga faɗa a gari har aka gaya wa annabi Muhammadu. Su kuma sahabbai suka ce to yau kan tun da gawa ne ya zo, ga kuma dokinsa da muka gani wata tutturnan doki, to ba za mu bari ya tsallake layin nan ba. Wasu dakarai na sahabbai da fushinsu suka ce su sun zo su yi shahada a kan shi ne, shi kaɗai da suka shi. Amma ka san annabi shi yake raba filin yaƙi. Wa'innan ɗin wanda suke da wannan zuciyan duka idan ya zo sai ya ce wane ja tawagan ka kuyi can, sai ya tsaya. A'a, sai da annabi ya raba duk wanda suka yi niyya suka alƙawarin cewa za su kare shi akan wannan abu. Sai suka ce Rasulullahi mu fa abin da muke so. Annabi ya ce ku matsa, domin wallahu ya asmuka minan nas. Ai ba ku za ku yi ba, wannan aikin Allah ne. Ko fushi annabi ya yi Allah bai barin shi yanke hukunci, sai da Allah yanke hukunci. Saka ku yi gaba. Duka suka watse suna ganin me za a yi. Yayi taho da dokinsa tangas tangas, sai da ya ga wajen yarin caɓe sai ce yau wato yanzu kan ga manzo Allah bari ya ji. Ya sa wasu su masa kariya, bai san annabi ma ya ce wa mutane kar kowa ya taɓa shi ba. Duk da haka da ya tunkaro, wasu suka sake zuwa suka yi laya gaban annabi suka yi sahu. Manzo Allah ya ce ku matsa na wani, ku matsa kawai. Annabi ya ce a miƙo masa wata kara da yake cakwaɗan ƙasa da ita. Wannan arni yana tahowa fir, yana zuwa yana zuwa, kuma a yaƙin Uhudun nan ne. He da ya iso gaban ma'aiki, annabi sallama sai ya taɓa shi da wannan karan shi da dokin, kawai ya taɓa shi haka. Tun da ya taɓa shi bai waigo ba, an sallame shi. Har aka gama yaƙin bai mutu ba, amma tun a wannan lokacin aka zara ran shi, domin Azra'ilu ya riga ya an nuna mai. Mutaccen mai rai ko haka tura kuke suke faɗi ko walking dead ko matafiyi ne, amma na tafiya amma na ba rai, gawa ne mai matafiyi. Haka yana tafiya dokin, yana tafiya gari yana cewa jama'a, ya ku jama'a shela, wane ya kama suna annabi ya kashe ni da sara ɗaya da dukan itace. Ya